To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da shigowa cikin sabon shirinmu na labaran mako a tashanmu ta Express Television Network, wato ETN. A sunana Aminu Ibrahim Ɗan'iya da kuma ɗan uwa abokin aiki.
To, Barhama Balarabe.
To masha Allahu. To Barhama, ga labaran namu kashi-kashi.
Haka.
Na farko dai muna so mu ji, za mu fara da labarin da shi sifetan 'yan sanda na ƙasa, wato Amotekun kenan, da ya haramtawa su 'yan ƙungiyar wato vigilante shiga duk wani al'amura da suke na harkar zaɓe a nan jihar Ondo.
Haka.
Kuma ina jin kamar ai ina jin zaɓen ma kamar an yi shi ne ai ko?
Eh, yau aka yi gudanar da zaɓen. Wato ɗan iya ka san tun ranar Litinin da ta gabata ne.
Na'am.
Shi babban sifetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun.
Na'am.
Ya hana su wata ƙungiya ta tsaro wadda ake ce mata Amotekun da kuma ƙungiyar sa kai 'yan vigilante. Wato ƙungiyoyin tsaro ne na sa kai da suke gudanar da ayyukansu na tsaro musamman ma a jihar Ondo ɗin. Ya hana su ko kuma ya dakatar da su ko kuma ya ba da sanarwar cewa kada a ga ƙeyarsu a cikin al'amuran da ya shafi gudanar da tsaro ɗin nan.
Wato kada dai su shiga cikin abin gaba ɗaya.
Domin kuwa shi a Egbetokun ya kafa hujja da cewa su waɗannan jami'an vigilante an sha ganin su da wuce gona da iri.
Gurin gudanar da ayyukansu.
Wajen gudanar da aikinsu, saboda suna gudanar da aiki babu gogewa. Har ma yake kafa wato hujja da cewa a satin da yake maganar yake ba da bayanin cewa 'yan kwanakin da suka gabata ma sai da wasu al'umma suka kai ƙarar su waɗannan jami'an vigilante caji office ɗin 'yan sanda na cewar sun yi wa wani ɗalibi dukan kawo wuƙa wanda har ya kai ga ya rai ya yi halinsa. Wanda kuma ana zargin su da cewa duk sun kama wani mutum guda, shi ma suka riƙe shi sai an biya wasu kuɗaɗe masu nauyin gaske. Duka dai irin waɗannan matsaloli dai.
Wataƙila su shi ya sawo shi kuma ya sa musu doka cewa kar su shiga.
ya yi la'akari da su Ya yi la'akari da su kan cewa kada a ga ƙeyarsu kwata-kwata ma a cikin al'amuran zaɓe, illa iyaka kawai waɗanda za a gani a cikin al'amarin zaɓen jami'an tsaro ne waɗanda suke na wato gwamnatin tarayya, kamar irin su soji, irin su jami'an fasa ƙwauri, irin su kansu 'yan sanda ɗin, jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da NDLEA da kuma rundunar tsaro ta civil defense.
Wato NDLEA kenan.
To dukkaninsu waɗannan su ake buƙata A gani yayin gudanar da
Da su aka buƙata. Kuma ina jin zaɓen ma ai kamar an yi shi da jam'iyyu 18 ne?
Eh, ka san jam'iyyu 18 ne suka fito suka fafata yayin zaɓen.
Na'am.
Wanda a yau ɗin nan shi kansa shi gwamna mai ci Kingsley Adetuyiwa, wanda shi ke kan dawo akan gwamnan jihar Ondo ɗin, ya fito ya cika bakin cewa babu shakka fa shi zai lashe zaɓen nan.
To fa.
Tun kafin ma a kai ga wato ayyana shi kansa sakamakon zaɓen.
To wannan kenan. To kuma sai ina jin sai mu je kan gaba su kuma wancan muna fatan mai rabo Allah ya bashi nasara, Allah kuma ya sa su yi wa al'umma su abin da ake da buƙata.
To Allahumma amin.
To sai kuma labari da ya zo na ƙungiyar ƙwadago da take ta ƙorafin kan cewa wato da yawan jihohi wannan mafi ƙarancin albashi da aka yi magana a kai kamar ba su yi wato ba su ba da mafi ƙarancin albashin na 70,000 da aka yi yarjejeniya wanda har aka tafi yajin aiki har aka dawo ba.
Eh, ka san ai a kwanakin baya ko kuma in ce gwamnatin shugaba Tinubu, ka san an ta kaiwa ana dawowa.
Na'am.
An yi zama kala-kala kafin ta kai ga amincewa da sabon mafi ƙarancin albashi ɗin na naira 70,000 da shi shugaba Bola Tinubu ya amince da su. To koma dai menene dai an kai an kawo, yanzu dai ya zama doka. Kotu ta amince, ɓangaren zartarwa su ma sun amince da cewa a dinga ba wa dukkanin wani ƙaramin ma'aikaci albashinsa ya fara daga naira 70,000 zuwa sama. Wasu jihohin sun aiwatar kamar irin su Legas sun amince da naira 75,000, jihar mu ta Kano Gwamna Abba ya amince da naira 71,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, da sauran wasu jihohi irin su Sokoto da su Niger duka sun amince da tsarin mafi ƙarancin albashi. To amma abin da ita ƙungiyar ƙwadago, wannan dalilin da ya sa muka ɗauko labarin nan shine sun ja hankali a kan sauran jihohi, don akwai jihohin da ba su amince da sabon mafi ƙarancin albashin ba.
Wato ba su fara ba kenan ko kuma ba su ma yarda ma da abun ba ma gaba ɗaya.
Ba su fara aiwatar A'a, ba su fara aiwatar da shi a aikace ba misali, su ne abin da ƙungiyar ƙwadago take magana a kai.
Take ƙorafi a kai.
Eh, shi ne suka ba wa su ƙungiyoyin ƙwadago na jihohin da ba a fara aiwatarwa ɗin ba su gudanar da yajin aiki daga ranar 1 ga watan Satumba.
Wato kamar umarni suka ba su kenan ko kuma suna nusar da su cewa kan kenan su Na'am.
Suna ba su umarni ne. Uwar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa Ita ke ba wa sauran jihohin da ba su aiwatar da Da ba su aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi ba.
Wato sauran mambobinta na cikin jihohin kenan. Cewa su ɗauki yajin aiki.
Da su tafi yajin aiki daga nan zuwa ranar 1 ga watan Satumba mai zuwa.
To Allah ya sa dai wannan jihohi
Matsawar lokacin ya zo ba a fara biyan wannan adadi na albashi ba. To shine suka ba su wannan umarnin cewa su tafi yajin aiki kawai sai baba ta gani kuma.
To. Allah ya sa ya zama alkhairi.
To amin amin.
Sai labari na gaba kuma wanda ya shigo shi ma a cikin wannan mako da yake zuwa ƙarshe na wato ɗalibai da iyaye da wato iyayen ɗalibai da aka tura wato karatu a ƙasar Cyprus, wanda gwamnatin jihar Zamfara wacce ta wuce ta tura karatu kuma sai bata iya biyan kuɗin albashi, kuɗin
Ka san na karatun ba.
Shi ne iyayen yara suke ta wato kamar roƙo ga wannan gwamnati ta Dauda Dare da Dauda Lawal Dare da ya biya musu kuɗin yara.
Dauda Lawal. Haka.
To shi ma wannan ya gabata kuma ya shigo a cikin wannan
Eh, shi ma a wannan makon muka yi labarin ƙwarai kuwa.
A wannan mako.
Ka san shi gwamna Matawalle, Bello Matawalle, wanda shi ne a matsayin ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro na yanzu, kuma shi ne tsohon gwamna wanda shi ya ba wa gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara ɗin a halin yanzu. Ka san shi ya tura wasu daga cikin ɗaliban manyan makarantun gaba da sakandare zuwa ƙasar Cyprus da su je su ƙaro karatu. To sai ya kasance an fara biya kuma har ya zo ƙarshen gwamnatinsa ba a kai ga kammala biya ɗin ba.
Ba a ƙarasa ba.
To shine su kuma iyayen yaran suke kira ga shi gwamna Dauda Lawal da kada ya duba adawa ta siyasa ko kuma wani abu mai kama da abin da ya shafi abin da ke tsakanin Matawalle da shi Dauda ɗin.
Na'am, shi Matawalle wato tsohon gwamnan kenan.
Tsohon gwamnan Zamfara ɗin da kuma shi Dauda mai ci a yanzu, da shi suka kira ga shi kansa kada ya duba abin da yake tsakaninsu na rigima na siyasa ko wani abu mai kama da haka, ya dubi makomar yaran. A samu a biya musu, domin kuwa ɗaya daga cikin iyayen yaran ya bayyana cewa 'ya'yansu fa suna cikin matsanancin hali, don har ta kai ga yaran sun fara fita suna ƙwadago, suna yin aiki domin su samu abin da za su ci ba wanda za su biya karatu ba.
Kaga ko ba a so haka ba.
Ba a so haka ba. To shine suke kira yana da karatu kuma yana gudanar da wasu abubuwa wanda suke ya kamata.
Wanda ya tafi karatu ya kamata ya zamanto yana karatu ne ba wani abu na daban. To wannan labari shi ma ya wato ya faru a mako da muke ban kwana da shi.
A makon da muke ban kwana da shi ba? Ƙwarai kuwa.
Sai kuma wannan mako da muka shiga akwai wato shi zuwan Prime Minister, ko in ce zuwan ita Prime Minister ta ƙasar India da aka yi labarin cewa za ta shigo ƙasa Najeriya.
Zai shigo Namiji ne ai.
To namiji ne ne? Ka san su sunayen wato ƙasar India ne, wani sunan sai ka ji shi yana da kama da wanda dai ba irin na al'adarmu ba.
Ƙwarai kuwa. Ka san a wannan makon da muke ban kwana da shi ne kakakin shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar da wata sanarwa cewa a gobe Lahadi, ko kuma in ce a ranar Lahadi kenan, shi Firaministan ƙasar India Narendra Modi zai shigo Najeriya domin ya kawo ziyara a karon farko tun bayan da shi Dr. Muhammad Faiti ya sauka da kan wato shugabancin Firaministan ƙasar ta India. Shi lokacin da shi Narendra Modi ɗin ya zo kenan.
Ƙasar ta India.
Tun bayan da shi Narendra Modi ya zo bai taɓa sa ƙafarsa a Najeriya ba.
Sai wannan lokacin.
Sai a gobe ake sa ran cewa zai shigo Najeriya ko domin ya zo ya gana da shugaban ƙasa Bola Tinubu su ƙulla yarjejeniyar da ke daɗaɗɗiyar alaƙa ce tsakanin Najeriya da Indiya ba. Ka san 'yan Najeriya fa Indiya suke ji.
A sosai.
To bayan wannan har a lokacin har akwai alaƙar kasuwanci mai ƙarfi.
Mai ƙarfi.
To shine shi shugabannin biyu Indiya da Najeriya suke so su jaddada wannan alaƙa da ke tsakanin ƙasashen biyu, Najeriya da Indiya, ta hanyar ziyartar da shi Narendra Modi zai kawo.
Wato Prime Minister ƙasar Indiya kenan.
Prime Minister ƙasar Indiya. Ƙwarai kuwa.
To wanda suke jin sauraro ko kuma suke jin wato harshen Indiyanci sai su sani cewa akwai sabuwar alaƙa ko in ce jaddada alaƙa, za a sha Indiyanci.
Gobe za a sha Indiyanci,
Duka duka abin da muka tsakuro muku kenan daga cikin labaran da suka faru a wannan mako da muke ban kwana da shi, sai a biyo mu kuma wani mako domin jin shi ma me muka tsakuro muku kuma me muke tafi da shi. A ci gaba da kasancewa da tashar mu ta Express Television Network wato ETN a shafukanmu na sada zumunta,
YouTube, Instagram, Twitter har ma da shafinmu na TikTok.
Da kuma shafinmu na Facebook.
Haka.